Walakin Allah, Allah ne ya munnu ala man yasha'u, yake yin baiwa ta musamman akan wanda ya ga dama. Zaɓin shi ne ba zaɓin ku ba, shi yake zaɓawa ba ku ke zaɓawa ba. In ya zaɓa ko kun yarda shi ne, in ma ba ku yarda ba shi ne. An gane ko? Walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi. Allah ne yake yin baiwa ta musamman akan wanda ya ga dama cikin bayin shi, ba ku ne za ku zaɓa ba. Wa alallahi, ga Allah ne falyatawakkal mutawakkiluna, dukkanin masu dogaro suke dogara. Dan haka mu mun dogara ga Allah. In kun yarda da abin da Allah ya aiko mu na babu abin bauta da gaskiya sai shi, ku zo mu bi Allah. In kun ƙaryata mu, mun dogara ga Allah. To su kafirai madadin da suka ƙaryata su ƙyale annabawa, su ce to mu ba za mu yi aikin ba, ba za mu yi imani ba, ku da kuka yi imani ku je ku yi ta imanin ku, mu da ba mu da imani ku bar mu akan rishin imanin mu. Ba an zauna lahiya ba, lakum dinukum waliya din, aikin ku yana gare ku, aikin mu yana gare mu. To su kafirai suna da wata ɗabi'a, wai in ba su yin abu su ce to kowa ma dole sai ya daina. In ba sa san abu su ce dole sai an ƙi shi. Idan suna san abu su ce dole ko ta hanyar doka sai an ƙi wannan abin. Shi yasa ya ce za su yi amfani da ƙarfi, za su yi amfani da mulki, za su yi amfani da fawa, za su yi amfani da soja, za su yi amfani da 'yan sanda wajen tirsasa ma mutane su bi abin da suke so. Wannan shi yasa kake ga Amerika za ta yi amfani da ƙarfi, za ta yi amfani da sojoji, za ta yi amfani da kuɗi, za ta yi amfani da kaza da ta riƙe na mutane, za ta yi amfani da kowane irin matsayi, ta ce dole sai an yi mulkin da take so, mulkin demokuraɗiyya. In ba wannan ba to za ta sa ma ƙasa takunkumi, balma za ta ƙwace ƙadarorinta, banda wannan za ta tura mata sojoji ma a yaƙe ta, za ta zuba ma 'yan tawaye makami don su yaƙe ta. Ba ta yarda da wannan mulki ba, dole a dawo. Idan da demokuraɗiyya gaskiya ne don a amfani mutane, to ai sai a bar mutane alheri, sai a bar ka kai ka zaɓa ma kanka. Bai yiwa wani mutum ya ce maka ga wani abu alheri ne amma ya tilasta ka ka yi. Annabawa ma da suka zo da alherin da ba sharri ko ƙwaya ɗaya cikin shi, ba ƙarya, ba su tilasta mutane wajen musulunta ba, sai suka ba mutane zaɓi, wa in ma ku musulunta, wa in ma ku ƙi musulunta, ku zamna a addinin ku, ku bi ƙa'idodin da musulunci ya shimfiɗa. Ba haka aka yi ba? Allah da kanshi yake cewa la ikraha fid dini qad tabayyana rushd min al-gay, babu tilasta mutane a maka dole sai ka musulunta. A dai bayyana ma gaskiya, a bayyana ma hallaka. Idan annabawa da suka zo da alkhairin duniya da alkhairin lahira, a duniya ka rayu da kyau, a lahira ka rayu da kyau. Wannan faman ya amal min salihati min zakarin wa unsa, menene farkon ayan nan? Man amila amalan, man amila amalan wa man ya'mal min salihati min zakarin aw unsa fa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai na musulunci wanda annabawa suka zo da shi nan duniya, Allah ce zai rayu a cikin daɗi da kwanciyar hankali da nutsuwa. Lahira zai je a cikin mutunci da daraja, ya zama ɗan aljanna. Addinin da yake ɗauke da alherin duniya da lahira ma, addinin da ba sharri ko ƙwaya a cikin shi, addinin da alheri ne dubu bisa dubu a cikin shi, shi ma ba a tilasta ma mutane ba, an ba su dama in suna so su, in suna so su bari. Yaya za ku zo da wani abu na duniyanci wanda san zuciyar wani ne, wanda wani ne yake karuwa ba mu muke karuwa ba, wai ku ce tilas ne in mutum bai yi shi ba ya cancanta a yaƙe shi, ya cancanta a kashe shi, ya cancanta a ɓadda shi, ya cancanta a haɗa mushi rigima a cikin ƙasar shi? Wannan abin dan Allah alheri ne ko sharri ne? Akwai mulkin mallaka da ya kai a tilasta ma al'umma ta yi abin da take so da yi abin da ba ta so, ko ta gane ko ba ta gane ba, da ƙarhin tsiya sai an sa su? Wani mulkin mallaka shi wannan? Allah ma da ya halicce mu ya ba mu yanci mu zaɓa ma kanmu addini, bai ce ba a yaƙe mu da ƙarfi, sai in mu muka faɗa muka ce ba za a yi nashi ba. Ta wani hali ne za a ce wani abu a ce dole sai an yi shi? Wannan wai a ce wai kuma wannan ba mulkin mallaka ba ne, wai yanci ne, hurriya ne. Ka taɓa ganin yanci wanda turawa tun da suke a duniya sun taɓa ba wata al'umma yanci? Akwai mutanen ma da suka kaskantar da mutane, suke yaɗa bauta, suna yawon jaddada bauta a duniya irin na ƙasashen Turai da Amerika.
Duk inda Amerika ta je, dole ne ba za ta bar ku da dukiyarku ba. Haka idan Turawan Faransa ko na Ingila suka zo, dole ne dukiyarku, duk mutumin da yake shi mamnuhashi yaɗa dukiyar shi, shi dukiya ya sa gaba, ya nema ya tara, wallahi idan Amerika ta zo sai ta yaƙe shi wajen neman shi da tarawar shi. Haka idan Turawa suka zo, wallahi sai sun yaƙi wannan neman naka. Haka ba su ƙyale mutumin da yake so ya ji daɗi, ya hole, ya yi wandaƙa ya yadda yake so ba, wallahi suka saka mai bala'i, shi ma ba za su bar shi ba ya zamna lahiya. Haka nan mutumin da yake da buƙatar imani ya bauta ma Allah, kai ma ba a ƙyale ka ba, ba a ƙyale ma addinin ka ba, ba a ƙyale ma al'adarka ba, ba a ƙyale ma kasuwancin ka ba, ba a ƙyale ma sana'arka ba, ba a ƙyale ma masarautarka ba, ba a ƙyale ma darajarka ba, ba a ƙyale ma al'ummarka ba, ba a ƙyale ma al'adarka ba. Wani mutum ne zai ce zai mallaki tattalin arzikinka, ya mallaki kiwon lahiyarka, ya mallaki tsaronka, ya mallaki dukiyarka, ya mallaki masu mulkinka. Dan Allah, akwai bautar da ta kai wannan? Ya riƙa ce musu ku yi kaza, ku bar kaza, duk abin da yake gaya musu din shi zai ma kayanka farashi, shi ne sai ya yarda ka yi mu'amala da wane, in bai son wane dole kai ma ka ƙi shi, in yana ƙin wane dole sai ka ƙi shi, in yana son wane sai ka so shi. Wanda yake so za ka saya ma kayanka a farashin da ya ga dama, a san da ya ga dama. Ko da ga wani yana son kayanka da farashi mai tsada, wai in bai yi da wannan mutum sai ya ce wai ba za ka yi aiki da shi ba. Akwai bautar da ta kai wannan? Da wannan ne za a zo kuma ana mana barazana wai an zo kare haƙƙin ɗan adam, wasu suka yi kowa sanin mutuncin ɗan adam. Duk duniya akwai mutumin da ya fi kowa rishin sanin mutuncin ɗan adam? Idan da za a zo a ma Turawa zuwa ƙasa Amerika shari'a, iya abin da suka yi na baya na mulkin mallaka da ɗaukan bayi, duk daga nan har ƙiyama ta tashi ba sun iya biyan diyyar da suka cuci mutane ba. To bayan an taka ma wato cutar birki, an ƙyale ku ba he kun biya diya ba, duk da haka ba ku haƙura ba, he kun sake dawowa a wannan zamanin na ƙarni 21 ku sake bautar da mutane. To billahi lazi, Afirkawa ku tashi. Kun gane ko? Ku tashi, musulminmu da wanda ba musulminmu ba, shin ba ma guje ne kai, Kirista ne kai, musulmi ne kai, in dai baƙin mutum ne kai, in dai ɗan Afirka ne kai, Balarabe ne, wani ƙabila ne, ƙabila Suwahil ne, ƙabila Hausa ne, ƙabila ƙaramar ƙabila ko babbar ƙabila, ku tashi mu haɗu a maƙiyi wanda ya muke tarayya shi da mu da ku, wanda ba bambanci. Yadda yake ƙina kai musulmi, haka yake ƙin ka kai ɗan Katolika, haka yake ƙin ka kai ɗan Bori, haka yake ƙin ɗan Ruwanda, haka yake ƙin ɗan Senegal, haka yake ƙin ɗan wannan Kafibir, haka yake ƙin ɗan wannan Asmara ta Eritrea. Ba mu da bambanci wajen naƙasa mu. To mu tashi ga baki ɗaya mu sama ma kan mu yanci. Wancan da da aka yi yaƙin nema, yanci ne na mayaudara, waɗanda mayaudara su an yaudare su wurin karɓar shi. To mu